Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. An wa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu rai da lafiya. Muka zo za mu ci gaba da karatun nan namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu girma, wanda yake ban gushe ba ina roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, Allah kuma ya ba mu wato damar yin aiki da abin da muka karanta, ya arzuta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, karatunmu ba tare da ɓata lokaci ba, karatunmu na fiqhu na risala, wancan zaman namu wancan satin malam mun yi babi da malam ya mana shi akan wankan janaba, babun fil gusli, akan wankan janaba ya mana wannan babi gaba ɗaya, kuma Allah ya ba mu dama muka yi karance babun gaba ɗaya wanda ya tattare yadda ake wankan janaba gaba ɗaya a dunkule, ya gaya mana shi filla filla yadda za a yi wankan janaba, yadda aka bi yadda malam ya faɗa, yadda malam ya yi ɗin nan, kamar yadda na faɗa wancan satin, aka yi yadda ya ɗauko daki daki ɗin nan da inda duk ya ce in aka yi kaza haka shi ya fi, to yadda aka ɗauko aka yi yadda ya faɗa ɗin nan, to mutum ya yi wankansa na janaba irin yadda manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ɗauko babin da farko yake cewa shi wato tsarki daga janaba, tsarki ishe shi tsarkin nan, wankan nan na tsarki da na janaba da na yankewar jinin haiba da na yankewar jinin biki duk iri ɗaya ne. Sai ce da me yin tsarkin nan zai takaita akan wanka ba tare da alula ba, bai yi alula ba, wannan wankan ya isan masa, ba ci akai wajibi ba ne sai ya yi alula, amma abin da ya fi gare shi to ya yi alolar. Kamar yadda na faɗa a farko, duk inda aka je ya ce amma abin da ya fi a yi kaza ko abin da ya fi cika a yi kaza, to haka annabi ya yi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da nasa shi daman ba cikakke ba ne, shi duk abin da yake yafi cika shi yake yi. Yakan yi wani abin sabanin wannan don ya nuna halacci, kamar yadda mun sha na sha faɗa mana a babun alola, an ruwaito manzo Allah yayi alola ɗai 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 ɗai, yayi alola biyu biyu biyu, to balantana kuma dama uku uku, wannan shine mafi yawan aikinsa. Wancan yayi ne don ya nuna halacci. To shine malai ce to amma abin da yafi mutum ya alola bayan ya wanke al'aurarsa da kuma abin da yake na najasa wanda yake jikinsa, bayan yayi wannan to sai ya alola irin alolarsa ta sallah. Amma a wajen alolan nan in ya so sai ya wanke kafafuwansa, tunda wanke kafa shine ƙarshen alola. In ya so kuma sai ya jinkirta wanke kafar sai ya je ƙarshen wankansa sannan ya wanke kafar. Idan ya wanke kafarsa a farkon alolar to yayi yadda manzo Allah yayi a ɗakin Sayyidatina Aisha. Idan ya jinkirta wanke kafar sai da ya je can ƙarshen wankansa yayi, to yayi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata a ɗakin Sayyidatina Maimuna. Kowanne manzo Allah yayi, amma ya fi yin wancan din ya wanke kafar tasa a farko ba ya jinkirta a ƙarshen ba. Mai da na faɗa, annabi yakan yi abu domin ya nuna halaccin wani abu. To malam shi gaya mana, to idan mutum ya yi wannan alolar tasa ta sallah, to sai ya dilmiya hannunsa a cikin ƙwaryar nan tasa ta ruwansa da zai wankan janaba da shi, ya ɗaya ya sa hannayensa guda biyu, ya ɗauko hannayen nan nasa ba tare da ya damƙo wani abu na ruwa ba. Ma'ana ya dilmiya hannun ya zaro su a haka yadda suke, ba komai a tare da hannayen nan, to sai ya tsefe gashin kansa gaba ɗaya, ma'ana ya cuɗa kansa, ya cuɗa kansa da wannan danshin na ruwa. Na gaya mana ba mu sai mun tsaya maimaita ba, a can akwai hikimomi a cikin wannan, akwai hikimomi guda biyu, hikima ɗibbiya da hikima fiqhiyya, duk mun yi wannan magana. To idan ya wannan ya dirme hannun nasa ya tsefe kan nasa, to kuma sai ya kamfato ruwa, kamfato guda uku ya zuba akan nan nasa, yana zuba yana wankewa, yana zuba yana wankewa. Bai ce mace ma haka za ta yi. Kuma sannan mace ya ce za ta tattare gashinta idan tana da gashi ta raba shi biyu, wani ya yi ɓangaren hannunta na dama, wani ya yi ɓangaren kafaɗarta ta hagu, wani ya yi ɓangaren kafaɗar dama, wani ya yi ɓangaren kafaɗar hagu, to sai ta taro gashin gaba ɗaya in za ta yi wannan wanke kan nan na farkon wankan janaba, sai ta tare gashin gaba ɗaya sai ta yi. Idan kuma tana da kitso, sai malam ya ce to ba wanke kitse abin nan, tsefe kanta bai zama wajibi ne akan ta ba, sai ya tsefe kanta ba. Shi ma wannan tafsirin da yake cikin wannan mu a mazhabin Imam Malik na yi bayani a wancan satin. Sannan sai ta kwaranya ruwa, sai mutum mai wankan nan ya kwaranya ruwa a shikin wato ɓangaren jikinsa na dama, ya tsaga jikinsa biyu, ma'ana ɓangaren kafadarsa ta dama da hannunsa na dama da cikinsa wajen dama da bayansa wajen dama da mazauninsa na wajen dama da cinyarsa wajen dama da kafarsa ƙorinsa wajen dama da can kafarsa wajen hagu, to duk ya ware nan ya fara wanke nan kafin ya wanke hagu. Yana cuɗawa da hannunsa yana zuba ruwa, ya haɗa biyan, ba sai ya zuba ruwa ya gama sannan ce zai cuɗa kuma ya bashi haka ba, a'a, yana cuɗawa yana zuba ruwa har dai ya game jikinsa gaba ɗaya yadda ya daman nan, kuma sai ya hagu ɗin can, har kuma inda yake zaton Cewar ruwa bai ishi wannan wurin daga jikinsa ba, to ya dawo bayan ya gama ya daɗa zuba masa ruwa, ya kuma cuɗa shi da hannunsa domin duk jikinsa ruwa ya game jikinsa gaba ɗaya. Ya bi wato tattare-tattare ko kuma zurfin rami da yake cikin cibiyarsa, idan mai wannan ramin ne, ya bi wannan ramin ya zuba ruwa, ya sa hannunsa ɗan yatsansa ya cuccuɗo ciki ya sa. Hakanan ya cuccuɗanya, wato ya tsatsefe gashin gemunsa, hakanan da ƙarƙashin wato hamatarsa, da tsakanin mazaunansa, da wajen wato rausasansa, kamar da duk wancan satin na yi bayanin wa'annan, da ƙarƙashin gwiwarsa ta ƙafa, da ƙasan ƙafarsa, tafin ƙafarsa nan ma ya tsatsefe, yan yatsun zai tsatsefe kuma yan yatsun ƙafarsa, ya wanke ƙafarsa a can ƙarshe, ya game wankansa da wanke ƙafan nan tasa. Idan ya kasance ya jinkirta ƙafarsa a wankewa kenan, ya game wankewar ya zama shine ƙarshen wankansa kuma shine ƙarshen alolarsa. In ya kasance ya jinkirta ƙafar bai wanke ba a can farko sanda zai alola, in kuma da can farko ya riga ya wanke ta sanda ya alola, to shikenan ya zo nan wajen da ma ba sai ya wanke ƙafar ba, ya riga ya wanke ta. In ya gama ya zo ƙorinsa ruwa ya zo ƙafa kawai, ba sai ya ci cuɗanya ba. To idan yayi wannan, mala ya ce to fa ya kuma tsautu kada ya taɓa al'aurarsa a wajen cuccuɗa wannan bayan yayin waccan alola ta baya, kai ya taɓa al'aurarsa da tafin hannunsa. Idan ya aikata haka bayan ya gama wankansa ya gama jikinsa, to kuma sai ya sake alula, saboda ya yi abin da ya warware alula. Idan ko bai yi haka ba, to ya gama wankansa tsaf kuma yana da alularsa, yana tare da alularsa. In bai ya riga tun a can farko da ya wanke bai kuma taɓa al'aurarsa ba, to yana da alularsa. Idan ya gama kuma bayan ya gama wankan nan nasa, ibibi wajen alula ya wanke in ya taɓa al'aurarsa kenan, ya shuɗar da hannunsa, hannayensa a wajen alula ɗin nan da ruwa, da inda ma ya kamata ruwa ya same shi, in ruwa bai same shi ba shi ma ya bi wannan wurin da ruwa bayan ya cuɗanya wannan wurin. To idan ya haka ya gama wankansa da alularsa gaba ɗaya. Kamar yadda na faɗa a farko, yin mutum ya bi wannan yadda malam ya faɗi da muka biyo nassin nan, in mutum ya yi irin wankansa haka tsaf, to ya yi wankansa irin yadda manzo Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine karatunmu na wancan satin da babin gaba ɗaya muka yi, za mu shiga karatunmu kuma na yau. Malam ya ce babun fi man lam yajid al-ma'a wa sifatit tayammum. Wannan babi ne a cikin mutumin da bai samu ruwa ba da kuma sufar ya ake yin taimama. Ita taimama, abinda ake cewa taimama, wani abu ne da shari'a ta kawo shi wanda yake musayar alola. Mun san dai alola gashi da ruwa ake yin ta, a yi tsarki da ruwa, a yi alola da ruwa. To saboda musamaha ta shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daman shari'a ce mai sauƙi. Allah yana faɗa wa ma ja'ala alaikum fid dini min kharaj, Allah bai sanya kunci ba. Kuma wannan taimama tana ɗaya daga cikin wato abubuwa da aka keɓanci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai a cikin annabawa. Ba annabin da Allah ya bashi ƙasa ta zama masa abin tsarki ko abin alola, kuma ƙasa ta zama masa wajen sallah, sai al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana faɗa wannan hadisi, yana cewa Allah ya keɓe ni da abu biyar da ba annabin da yake da wannan. To yana da cikin abu biyar ɗin da ya faɗa shine wannan alola, yace ya sanya mun ƙasa ta zama wajen sallah ta, a duk inda sallah ta samu ɗaya daga cikin al'umma ta yi sallah a nan wajen. Saɓanin wasu al'ummatai, su an ware musu masallaci guda ɗaya wanda kowa duk inda yake sai ya zo wannan masallacin, a nan zai zo yi ibada. Amma kaga al'umma manzo Allah, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam girman sa a wajen Allah da girmama shi da Allah da irin soyayya da take tsakaninsa da Allah, Allah ya sauke wa al'ummarsa duk inda sallah ta kama ka kai a nan. Haka nan ka zo baka da ruwa, to ga musayar ruwa an kawo, shine wato turbaya, za a yi taimama da ita. Shi taimama musanyar alula ce, musanyar alula ce an kawo ta musanyar alula. Malam yayi mana wannan babin ya gaya mana wato hukuncin taimama da kuma ya gaya mana yadda ake taimama. To kafin mu je ga yadda ake taimamar, ita taimama duk abin da yake warware alula yana warware ta. Abin da yake warware alula to ya warware taimama. Har ta ƙaru da wani abu ma da shi alula ma ba ta warware shi, amma taimama ta ƙaru da shi. In muka duba za mu ga mun yi a baya me yake warware alula. Abubuwa uku ne suke warware alula. Abubuwa uku su suke warware alula. In ma dai ya zama kari, shine ahdasun, ko kuma sababin karin, ko mun yi su. Ahdasun kari shine rihi, bauli, maziyi, wadi, gaidi. Wannan abu guda biyar su ne ahdasun kari kenan. Wayannan su ne karrai da za a ce hadasun shine abin da ke warware alula, ko kuma asbabu ahdasin, wanda yake sababin da za su iya kawo karin. Menene su kuma sababan? Shine zawalul aqali, gushewar hankali, bacci mai nauyi, ko duk mun yi wayannan karatun ba, duk mun yi a baya. Zawalul aqali, gushewar hankali, bacci mai nauyi wannan, ko kuma lamsu, shafar mace, da kuma tafsilin da yake cikin shafar macen, an shafe ta ne da niyyar jin daɗi, ko kuma an ji daɗi ko ba da niyya ba, ko an ji ko ba a ji ba, duk mun yi wannan a baya. Ko kuma taɓa al'aura. Kaga wannan sune asbabu ahdasin. To sana akwai abin da yake shi ba wato sababi ba ahdasu bane, ba asbabu ahdasin bane. Menene? Shine ridda. In mutum ya ridda, to ko yana da alula ta warware.
Kaga shi wannan ba kari ba ne, ba kuma azbab hadasin ba ne. To wannan shi kaga baya cikin wancan, baya cikin wannan. To wayannan duk abubuwan da muka faɗa duk suna warware taimama ma. To ita kuma taimama ta ƙaru da abu guda biyu da yake warware ta, wanda wannan alwala ba ta da shi, shine me? Shine samun ruwa. Mutum yayi taimama ya gama tsaf zai sallah, sai ga ruwa an samu, to waccan taimama ta warware. Illa iyaka akwai tafsili a ciki. Suka ce mutum ne yayi alola, yayi taimama tsaf yadda Allah ya ce ya nemi ruwa bai samu ba, yayi taimama ya gama taimama tsaf. To suka ce mutum yana da hali uku a nan. In ma ya gama taimamar zai shiga ibada bai shiga sallah ba, sai ga mai ruwa ya zo. In ma kuma a yayi taimamar ya shiga yana cikin tsakiyar sallah, sai ga wanda akwai ruwa a hannunsa ya hango shi ya zo. Ko kuma a yayi taimamar yayi sallarsa ba har ya idar tsab ya gama, sai kuma ga wanda ke da ruwa ya zo. To ya za a yi? To wannan na farko wanda ya yi taimama bai shiga sallah ba sai ga mai ruwa, to wannan ittifaqan ijma'an ba malamin da ya saba a lura taimama ta warware. Taimama ta warware saboda daman Allah ce yi fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Idan ba ku samu ruwa ba to ga ruwa an samu. To da mutum yayi taimama in dai bai shiga sallah ba gashi an samu ruwa, to ba taimama ta warware. To na biyu shine mutumin da yayi taimama tsaf yadda shari'a ta ce ya shiga yana tsakiyar sallah sai ga mai ruwa ya zo. To malamai sai suke ce a shi wannan ba zai ce ya katse sallarsa dan ga ruwa ya zo ba, ba zai yi ba. Me yasa? Suka ce saboda shi ma abin da Allah ya ce yi ne yi, ba a samu ruwan ba. To ai ga mai ruwa ya zo yana cikin ibada, me yasa ba zai warware wannan aikin ba? Saboda Allah yana cewa Alƙur'ani wala tubdilu a'malukum, kar ku bata ayyukanku. To ai ka shiga kana aikin sallah, ya zaka bata aikin? To ba za ka bata ba. Shi yasa ba za ka yi sallama ka fita daga sallah wai dan ka ga mai ruwa ba, tunda daman kayi abin da ai baka yi taimama ba sai da ba ruwan. Za mu ji kuma ruwan babu shine hissan ko babu shine ma'anan. Sai na uku shine mutumin da yayi taimama, yayi gama taimamarsa, yayi sallah, yayi ibada, yayi komai, sai ga mai ruwa ya zo. To shi ma nan suka ce a ai sallarsa ta riga. To a nan ne aka samu masabanin malamai. Wasu suke ganin cewar a'a ya sake yi idan dai lokacin sallar bai fita ba. Wasu suka ce kai sake yi. Wanda suka ce kai sake yi suka ce ai hujja gashi dan Allah ya ce daman wala tubdulu amalukum, idan ya sake yi to yana nufin wancan da i bai yi ba kenan, ya bata shi koko me? In kuma kun ce a waccan da i ya batta ta zama nafila, wannan da zai farilla, to ya san wacce Allah zai karɓa a ciki? Bare ya ce ga wacce ya bari nafila, ga wacce ya farilla. Idan Allah ya wacce ya bari nafila Allah ce ita karɓa fa, wanda ya farilla Allah bai karɓa fa, da abin da ya zo da shi kuma ya rushe. To wanda suka ce kuma a ya maimaita, sai suka ce su hujjarsu akan ya maimaita dan ya zama yana da lada biyu. Saboda me? Saboda ya inganta a hadisi wasu sahabbai guda biyu suka tafi suka je sai suka rasa ruwa za su yi sallah, babu ruwa, sai suka yi taimama. Da suka yi taimama suka yi sallah, to suna yin sallah nan sun gama suka yi gaba kawai sai suka samu ruwa. Ɗaya sai ya sake ɗiba ruwan nan ya sake alola ya yi sallah, ɗayan kuma ya ce a na yi abin da Allah ya ce na yi, ai ni ba wani sallah da zan sake, bai sake ba. Sai suka zo kuma manzala yana nan sallallahu alaihi wasallam, suka zo Madina suka da suka ga manzala, suka zo suka ce ya Rasulullahi ga abin da ya faru, gaji kaji abin da muka yi. Manzala ya ce da wanda bai maimaita ɗin ba ya ce asabta sunna, ka dace da sunna, haka aka ce kai. Shi kuma wanda ya maimaita ɗin nan shi kuma ya ce walakal ajru marrataini, kai kuma kana da lada guda biyu, da ladan wancan da kai kuma wannan da kaga ruwan ka maimaita kai ma kai. To shi sa wayannan malamai na biyu hujjar su kenan da suka ce mutum ya iya yi sakewa ya maimaita in dai lokaci bai fita ba, domin zai iya samun lada biyu. Amma in bai yi ba, bai maimaita ba, to ladan sai yana nan. To kun ga abin da kamar da na ɗauko magana cewar abin da duk yake warware alola to yana warware taimama. To ita taimama ma ta warware da wayannan abubuwan guda biyu. To malam yayi wannan babin ne dan ya nuna mana gashi alola taimama yadda take da kuma yadda ake yin taimamar. Shi yasa ya ce babun fi man lam yajidil ma'a, a wajen fa wanda bai samu ruwa ba, ba a yin taimama sai an rasa ruwa. Rashin ruwan nan za mu ji yanzu ya rashin ruwan yake, hissan ne ruwan babu shi kuru-kuru ko ma'anan a ga ruwan amma ba za ka iya yin amfani da ruwan ba, shine za mu ji. Shine ma ya ce at-tayammumu yajibu li adamil ma'i fi safari idza ya isa an yajidahu. Yace taimama ta wajaba mutum yayi ta, kafin ya gaya mana sifar taimaman to zai gaya mana hukuncin da. Yace taimama ta wajaba ba li adamil ma'i domin rashin ruwa, fi safari a halin tafiya mutum yake ya ga ba shi da ruwa, bai samu ruwa ba, idza ya isa idan ya ɗeba tsammanin an yajidahu ba zai same shi ba fil waqti a lokaci. To idan mutum yana ma'ana sallar azhar ce ta zo, mutum zai yi sallar azhar, yana yin sallar sa ƙarfe 2, ƙarfe 2 ta zo gashi lokacin sallah yayi ba shi da ruwa, yana halin tafiya. To kuma yana ganin inda za shi yana da nisan da ba zai iya zuwa wajen da zai samu ruwa ba har sai lokacin sallar ya fita. To nan kawai sai ya taimama. Wa qad yajibu Malam ya ce hakika taimaman nan tana wajaba ma'a wujudihi, tare da ruwan, ga ruwan akwai shi, an samu ruwan, amma ya zama na taimama ce ta wajaba. A ina ne kenan wannan? Shine ce idza lam yaqdir ala masihi, idan mutum ya zama ba shi da iko da zai iya taɓa ruwan, ba shi da iko da zai iya taɓa ruwan, in ya taɓa ruwan zai yi rashin lafiya, ba shi da lafiya, yana zazzaɓi mai ƙarfi wanda in ya taɓa ruwa zai sa mar, ko kuma ba ma ba shi da lafiya ba, a ya san in ya taɓa ruwa zai sa mar zazzaɓi, ko kuma a yana da rashin lafiyar, idan ya taɓa ruwan zai ƙara masa rashin lafiyar, to wannan shi ma kamar ba shi da ruwa ne. Shi yasa ya ce wato taimama tana wajaba tare da samun ruwan idan mutum ya zama ba zai iya taɓa ruwan nan ba, fi safarin, a halin tafiya, au hadarin, ko kuma a halin zaman gida, duk mutum zai yi taimama. Lima rabin, domin rashin lafiya, mani'in, wanda za ta hana shi ya taɓa ruwan nan, au maribin, ko kuma a mara lafiya ne, ya qaduru ala masihi, yana da ikon da zai iya taɓa ruwa, amma wala yajidu man yunawuluhu iyahu, amma ba zai samu wanda zai miƙo masa ruwan ba, ruwan yana rijiya, ba shi da wanda zai je zuwa go masa ruwan, shi ruwan yana rijiya, shi kuma ba da lafiya, yana kwance yana fama da rashin lafiya, amma zai iya taɓa ruwan ya alula da shi, in ya taɓa ruwan ba zai ƙara masa rashin lafiya ba, zai iya alula da shi. To amma ba shi da ikon da zai iya zuwa izago ruwan a rijiya ya alula da shi, ba kuma wanda zai miƙo masa ruwan nan, to wannan shi ma taimama ce ta waje ba. Malamai suka ce amma wajen fada aka ce ba shi da wanda zai miƙo masa ruwan, idan yana mana akwai wanda zai iya miƙo masa ruwan amma sai ya biya shi ladan miƙo masa ruwan nan, to ba zai ce fa ba shi da ruwa ba, ko sai ya biya ne ya biya a samo masa ruwan ya alula. Kai ya ce a ai ba shi da ruwa kawai tunda sai ya biya, ai kamar ba shi da ruwa ne. A'a, suka ce ko zai biya, kai wasu malamai suka ce ma ko bashi zai ci, ya yadda ya zago masa ruwan amma yana bin sa bashi nan gaba ya biya shi, to isa ya ɗebo masa ruwan ya kawo masa dan mun yi sallah da alola, kai ya ce ba shi da ruwa. Waka zalika musafirun, malai ya ce haka nan matafiyi, ya qarubu minhu alma'u, ga ruwa ya kusa da shi, ya san cewar saura zango ɗaya ya je ya samu ruwa, bai fi tafiyar misali kilomita 5 ba ko kilomita 10, nan da rabin awa in yana tafiya amma a kafa ne, to zai je inda zai samu ruwa. Amma wai mun uhu minhu khawful lususin, amma hanyar ba ta da kyau, idan ya ce zai je wajen da zai samu ruwan nan, to akwai yan fashi a hanyar, au siba'in, ko kuma akwai dabbobi. Siba'in shine zakuna da dabbobi, duk dabba mai cutarwa, akwai wajen da yake akwai ruwa a gaba, amma in ya ce sai ya je ya ɗebi ruwan nan ya alola, to zai iya rayuwarsa tana cikin haɗari, kuma zai iya faruwa, zai iya gamuwa da wanda za su cutar da shi ko su ƙwace masa dukiyarsa, ko kuma zai iya gamuwa da wata dabba da za ta cutar da shi. Fa idza aiqanal musafiru, to idan matafiyi mala ya ce ya sakankance bi wujudil ma'i, tare da akwai samun ruwa, fil waqti, a lokaci, ya sakankance cewar idan na je zango na gaba zan samu ruwa, kuma alhalin lokacin sallah bai fita ba, to akhara, ya jinkirta sallar nan ila akhiri, har zuwa ƙarshen lokaci. Duk da dai shari'a ta nuna mana, mun yi a karatunmu na hadisi na baya cewar a manzala sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa wani tambaye shi wani aiki ne fi kowanne Allah ya fi so, ya ce sallah a farkon lokacinta. Allah yana son a yi sallah a farkon lokaci. To tare da wannan, saboda shi wannan yana halin larura ne na rashin ruwa, gashi lokacin sallah yayi, misali magariba ce, rana ta faɗi, ko da kin ba tsayin misali da magariba, duk da dai mu ne a malikiya muna ganin lokacin magariba lokaci ɗaya ne, tana da ƙarancin lokaci. Misali a ce sallah azhar ce, ga rana ta kai zawali har ta gusa inda lokacin azhar yayi, to amma yanzu idan ya ce zai yi sai dai ya taimama, amma idan ya jinkirta zuwa ƙarshen lokacin azhar, a gaba zai samu ruwa da zai yi, to ya jinkirta zuwa ƙarshen lokacin. Shine malai ke faɗan wannan, yu'akhiru ila fil waqti, fi waqtin yujadu aiqana, idza aiqana al musafiru, idan matafiyi ya sakankance bi wujudil ma'i, tare da samun ruwa, fil waqti, a lokacin sallar, akhar ila akhiri, to ya jinkirta sallar zuwa ƙarshen lokacin. Wa in ya isa, idan kuma ya ɗeba tsammani minhu, yana ganin kawai ba zai samu ma ruwa ba, ya san ba zai samu ruwa ba sai nan tsakaninsa da ruwa ya fi zancen awa 2, to tayammama, ya taimama fi awwalihi, a farkon lokacin sallah ya taimama kawai ya sallarsa. Wa in lam yakun indahu minhu ilmun, idan ya zama ba shi da ilimi, bai sani ba, ta iya yiwa ya samu ruwa, ta iya yiwa ba zai samu ruwa ba, to tayammama fi wasdihi, to sai ya bari sai lokaci ya kai tsakiya sai ya alula. Mun gane karatun da ke cikin wannan ko? Sai ya taimama. Wato wannan wani abu ne guda uku malai cuɗanya shi a nan. Misali matafiyi ne yana tafiya, kamar yadda ne misali da sallar azhar, ya zo sallar azhar a ce ƙarfe 2 ko ƙarfe 1:30 ma sallar azhar muhtarinta yayi, ya zo gashi 1:30 muhtarin sallah ya shigo, ya gama shiga, to amma ba shi da ruwa. Amma idan ya tafi ya san cewar nan da rabin awa zai samu ruwa, kaga zuwa ƙarfe 3 kenan, to ya bari ya je ya samu ruwan sai ya sallah. Ko yana ganin cewar zuwa 3 ne, har zuwa ukun ta yi, har zuwa 3:30 duk lokacin azhar ne, to ya jinkirta taimamar har sai ƙarshen lokaci, har sai ya ga 3:30 ta yi bai samu ruwa ba sai ya taimama. Idan kuma a Ya tabbatar ba zai samu ruwa ba sai nan bayan awa 2. Kaga yana 1:30, sai bayan awa 2:30, sai ƙarfe 4 kenan sannan la'asar ta shigo, to kawai tun farkon lokaci yayi taimama ya sallarsa. Idan kuma a ba shi da ilimin haka, yana zaton zai iya samun ruwa, yana ganin kuma ba lallai ya samu ruwa ba, to shi kuma ya kai sallar zuwa tsakiyar lokaci. Yau shine abin da malam yake nufi. Sai ya bari kamar 1:30 ne ta yi, to sai ya bari sai can wajen ƙarfe 3. Kaga 2:30 an samu awa 1 ko uku saura kwata, ya kai tsakiyar lokaci, to sai ya taimama sai ya sallarsa. Shine abin da yake nufi a nan. Wa kazalika in khafa Allah yudrikal ma'a, haka nan idan ya ji tsoron cewar ba zai samu ruwa ba, ya ji tsoron cewar ba zai riski ruwa ba fil waqti, a lokaci, waraja an yudrikahu fihi, yana wato ya samu taraddudi, yana tsoron ba zai iya samun ruwa a lokaci ba, kuma yana ƙaunar zai iya samun ruwa a lokacin, to shi ma wannan ya bari ya kai tsakiyar lokaci sannan sai ya yi taimama, sannan ya sallah. Wa man tayammama, wanda ya alola min haula'i, daga wayannan mutanen da aka faɗa guda uku nan wanda muka faɗe su, summa asabal ma'a fil waqti, sannan ya samu ruwa. Wa man yatayammama min haula'i summa asabal ma'a fil waqti ba'da an salla. Wa man tayammama, haka nan da wanda ya alola min haula'i, daga wayannan, summa asabal ma'a, sannan ya samu ruwa fil waqti, a lokaci, ba'da an salla, bayan yayi sallah, to shi ma wannan, to wannan wanda yayi wannan bayan ya samu ruwan kuma alhalin lokaci bai fita ba, kamar yadda na faɗa wancan karatun, to shi ma zai iya ɗaukar ruwan nan yayi alola ya sake yin sallah. Saboda me? Saboda ya samu wancan ladan guda biyu wanda na faɗa mana a wancan hadisin na mutanen can guda biyu da suka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi su biyu ba samu ruwa ba, suka taimama suka yi sallah, a gaba suka samu ruwa lokaci bai fita ba. Ɗaya ya yi alola ya sake sallah, ɗaya kuma bai sake sallah ba. Wannan manzo Allah ya ce ka dace da sunna, wannan kuma manzo Allah ya ce kana da ladan ka guda biyu. To shi ma saboda ya samu wannan ladan guda biyu sai ya maimaita, sai ya yi alola ya sake yin sallar. Amma fa idan bai sake yin alolar ba, ya bar sallarsa waccan ta yi. Wannan zai yi ne don ya samu falalar wannan, ya ƙara samun wannan ladan guda biyu. Wallahu ta'ala alam. Ina ganin za mu tsaya a nan ko saboda galibi ana tambaya a fiƙiyu da yawa mai kuma karatun ya ɗan ja insha Allah. Za mu maimaita karatu. Malai ce babun fi man lam yajid ma'a, babi a cikin wanda bai samu ruwa ba, wasu fatit tayammum, da kuma sifar yadda ake yin taimama. A tayammumu, malai ce ita taimama yajibu, tana wato zama wajibi ne li adamil ma'i, ga rashin ruwa, fi safari, a halin tafiya, idza ya isa an yaji da hu fil waqti, idan ya ɗeba tsammanin ba zai samu ruwa ba har lokaci zai fita, to taimama ta wajaba. Wa qad yajibu, haka nan taimama tana wajaba ma'a wujudihi, tare da samun ruwan nan, idza lam yaqdir ala masihi, idan ba shi da iko a bisa taɓar ruwan nan, fi safarin, a halin tafiya ne, au hadarin, ko a halin zaman gida ne, lima rabin mani'in, saboda wata rashin lafiya wadda za ta hana ita ruwan nan, au maribin, ko kuma mara lafiya ne, ya qadiru ala masihi, yana da ikon da zai iya amfani da ruwa ya sallah, amma wala yajidu man yunawiluhu iyahu, amma ba shi da wanda zai miƙo masa ruwan nan yayi alola da shi, to sai ya taimama. Wa kazalika musafirun, haka nan matafi, ya qarubu minhu alma'u, ruwa ya kusa da shi, yana kusa da ruwa, zai iya ya samu ruwa, amma wayam na uhu minhu khawfu lususin, tsoron yan fashi da ya hana shi ya je inda ruwan nan yake, au siba'in, ko tsoron dabbobi wanda zake za su iya cutar da shi. Fa idza aiqana musafiru bi wujudil ma'i, idan matafiyi ya sakankance cewar zai iya samun ruwa fil waqti, a lokacin da sallar bata fita ba, akhara ila akhirih, to ya jinkirta sallar sai ƙarshen lokacin ya je, in ya samu ruwan ya ɗibi ruwan ya alola da ishi ya sallah. In ma ya je ƙarshen lokacin bai samu ruwan ba, to a nan sai ya taimama. Wa in ya isa minhu, idan kuma ya ɗeba tsammanin yana ganin a lalle ya san wannan hanyar gaba ɗaya, ya san ba zai samu ruwa ba har sai lokacin sallah ya fita, tayammama fi awwalihi, to wannan sai ya taimama tun a farkon lokaci. Wa in lam yakun indahu minhu ilmun, idan kuma a ba shi da ilimi, baya ganin zai samu ruwan ko ba zai samu, tayammama fi wasihi, to yayi alola a tsakiyar lokacin, ya bar farkon lokacin, ya bar ƙarshen lokacin, ya zo tsakiya sai ya taimama ya sallarsa. Wa kazalika in khafa Allah yudrikal ma'a, haka nan in yaji tsoron cewar ba zai samu ruwa ba fil waqti, a lokaci, waraja an yudrikuhu fihi, kuma yana ƙaunar ya iya samun sa a cikin sa, shi ma yayi alola a tsakiyar lokaci. Wa man tayammama min haula'i, wa man tayammama min haula'i, da wanda ya alola daga wayannan, summa asabal ma'a, sannan ya samu ruwa fil waqti, a lokaci, ba an sallah, bayan sallah, a adata, wannan sai maimaita fil waqti, amma a lokaci, in lokacin bai fita ba, to zai iya yin wata alolar, yayi alola tun garuwa yayi sallah, yana da lada guda biyu kamar da manzo Allah ya ga wancan sahabin. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, amin.
Akaramakallahu.
Na'am, alanjiri.
Wannan ya samu lada biyu.
Na'am.
Wannan kuma ya dace da To ai dacewa da sunna kamar ta fi lada biyu.
Da sunna, na'am. Eh, to wannan ba zan adadin ladan sunna ba.
Ba san adadin ladan